Waɗanda suka taru a masallacin nan galibi samari ne. Wannan shi yake nuna mana cewa wallahi sunna tana da mustaqbal mai kyau. Duk da a wadda kaga samari sun rukunkume ta, to ka gode wa Allah. Wato tsofaffin suna karewa, samari suna maye wajen. To kuma ba za ka taɓa samu a da'awa ta sunna kaga wanda yake bin tafarkin sunna ya san wannan ni'imar da ya samu ta sunna, kuma kaga ya samu ci baya ya koma tafarkin bid'a. Yanzu yan uwa musulmi, daga muƙaddima da muka gabatar, wannan take khutbatul haja, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gabatar da ita a duk lokacin da zai gabatar da wani jawabi, kuma ya koya mana ita. Duk lokacin da ka ji wannan muƙaddima ɗin malami ya gabatar da ita, kafin ka ji me zai ce, za ka san cewa Ahlus sunna ne. Ba na jin za ka samu ɗan bidi'a yana gabatar da irin wannan hutuba ɗin, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda idan ya gabatar da wannan hutuba ɗin, in ya ce fa inna asdaqal hadithi kitabullah, ya ce mafi gaskiyar zance shine littafin Allah, wa khairal hadi, mafi ficiyar shiriya shine hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ka ce wa sharral umur, mafi sharrin al'amura, muhdathatuha. Sai ce fa in muhdathatin bid'a, duk wani abin da yake fararre bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin finnar. To duk lokacin da ka ji wannan amo ya fita, to ka gama sallama bid'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi fasaha ga dukkanin Larabawa, shine mafi fasahar zance ga dukkanin al'ummar duniya ga baki ɗaya. Tun daga Annabi Adamu zuwa yanzu, babu wanda ya kai manzan Allah iya fasaha. Babu yanda za a yi manzan Allah ya ce mana fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, kuma ka yi tunanin wai akwai wata bid'a hasana, ko a ce wata husaina ko wata gambo, kaga ba za ka samu ba. To wannan shine ka'ida ta farko wanda ya kamata dukkanin Ahlus sunna ya riƙe wannan ka'ida din, ya rukunkume ta, kuma kada ya sake wani ya sauke shi daga kan wannan. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine bambancin mu tsakanin ‘yan bid'a. Yanzu ɗan bid'a idan shi ya zauna zai gabatar da karatu a nan, ba zai maka wannan muƙaddimar ba. Farkon abin da zaka ji ya ce ya himmata sheikh ihdiri lana bi hadha al-mahdari wa lita'tifi bi nazaratin ta'ati lana bi zafari. Allah na tuba, ni fa ba wannan huduban ne ba, wato na tuba ya Ubangiji, na karanto ta ne dan na faɗi munin da yake cikinta. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda yayi wannan budewa in zai yi karatu, wallahi yayi shirka ga Allah subhanahu wataala. Kun san abin da yake cewa? Wai ya himma shehu ta zo, ihdiri lana, ki zo mana a wannan bi hadhal mahadari. Sanai ce wali ta'atifi bi nazaratin, ki tausasa mana da wani duba wanda zai zo mana da rabauta. Duk wannan abin da ake, kun san wa ake roƙa? Shehu Tijjani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wannan umarni ne fa aka faɗa, umarni ne Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin littafinsa Jawahir Rasail, ya ce fa'alaikum bihimmati sheikh, ya ce na hore ku ku rukunkume himma shehu.
Fa innaha kafilatun, wai ta ishe ku bi sa'adatid daraini. Yace wa huwa ma'akum, wai shehu yana tare da ku, haisu akhatartumuhu bi qulubikum, duk lokacin da kuka ɗarsa shi a cikin zuciyarku yana tare da ku. Babu wani mutum da za a gaya masa wannan yayi tantama shirka ce wannan ko ba shirka ba ce. In dai wannan ba zai zama shirka ga Allah ba, to Alkur'ani bai kore mana shirka ba kenan. Yan uwa musulmi, wannan kawai mukaddima ne, kada na cinye lokaci na, malam ya fara hararata. Abin da ya tara mu a nan, babban abin da na so na tattauna da shi shine abu ne akan wata bid'a wanda an daɗe ana yin ta, kuma ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a kare ta, kuma ana ta ƙoƙarin yadda za a yi sai an halatta ta a cikin al'umma. Zan faɗi abubuwa guda uku wanda shi ne asalin tushen ita wannan bid'a ɗin. Wannan bid'ar da za mu tattauna da ku a kanta ita ce bid'ar maulidi. Bid'ar maulidi. Wannan bid'a ta maulidi, ‘yan uwa, an daɗe ana ta kurari a kanta, ba abin da ba a faɗa ba a kanta. Wani ma ya ce Allah ne ya fara maulidi, ko ba kwa jin wannan? Wani ya ce manzan Allah ne ya maulidi, wani ya ce kaza, duk ai ta karamniya a kanta, an rasa ta samun takameman ya za a yi a kare ta, ta ƙi karuwa. Wannan maulidi, yan uwa, bisa ga ittifaƙin malamai, kowa ya sani a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi maulidi ba. Wannan kowa zai faɗi wannan, har waɗanda suke maulidin ma masu ilimin cikinsu, ba jahilai ba, don waccan magana da na gaya muku jahilai ne suke faɗanta. Dama jahili shi duk abin da ya faɗa ai kawai ka ƙyale shi ya rawar gabansa, duk abin da ya ga dama zai yaɓa. Amma idan ana magana ta ilimi, waɗanda suka tinkari abin suke so su tabbatar da shi a doron ilimi, abin da suke cewa ba a yi shi a lokacin manzon Allah ba tabbas. Kuma wannan babu wani wanda zai iya kawo maka wani asar ko da'ifi ko raunanne wanda zai nuna maka cewa a lokacin manzon Allah an yi maulidi, babu shi. Sai mu je gaba, lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu wani daga cikin sahabban manzon Allah ya yi maulidi ba, ba a samu ba. Tun daga sahabban manzon Allah, tun daga kan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu zuwa Sayyidina Umar, zuwa Sayyidina Usman, zuwa Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda. Waɗannan su ne khulafa'ur rashidun, ba wanda ya maulidi. Haka ma ka gangaro duk gabaki ɗaya, sahabi ɗaya ba a samu wanda ya maulidi ba, ko ya taron maulidi, ko ya faɗi wani abu da sunan ma ya san kalmar maulidi. Maulidi, maulidi ma a ce maulidi wani taro da ma'anar da suke faɗa, wallahi ba a samu ba. Wannan ittifaki ne nake gaya muku. Sai ka gangaro kan tabi'ai waɗanda suke ɗaliban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah, duk waɗannan ƙurunul mufaddala ɗin nan babu wanda ya taɓa yin maulidi. Mun fahimci wannan? To wannan shi sai da addinin musulunci ya shekara 400 sannan sai aka samu wasu suka fara ƙirƙirar yin maulidi. Suwaye suka fara ƙirƙirar yin maulidi a wannan karni? Su ne wasu mutane ana ce musu al'ubaidiyuna. Al'ubaidiyun. Wayannan al'ubaidiyun wasu jama'a ne waɗanda suka mulki garin Misra. Kaga ma daga inda ya fito kenan. Ba ma a Saudiya ya fito ba, ba a Maka ba ne, ba a Madina ba ne, a garin Misra ne. Wannan duk wanda zai ɗauko maka tarihi zai tike maka da wannan. Babu inda aka fara yin maulidi sai a garin Misra. Wasu mutane ana ce musu Ubaidiyun, ana ce musu Alfatimiyun.
Wayannan Fatimiyun ɗin da Allah, ‘yan uwa ɗaliban ilimi, ku koma ku kalli tarihin waɗannan Fatimiyun, za ku ga mutane ne mutanen banza. Mutum da huɗu ya mutu shekara ta 846. Akwai wani littafinsa, Almawa'iz wal I'tibar bi Zikril Khutat wal Asar. Wannan littafin nasa, idan ka koma shafin maulidin Sayyidina Ali, akwai maulidin Sayyid Fatima, akwai maulidin Hassan, akwai maulidin Hussein, sannan kuma daga ƙarshe suna tikewa da maulidin shugabansu na wannan lokaci din, shi ma za su dinga bashi ala kora su ne masa maulidi. Waɗannan shine waɗanda suka fara yin maulidi a duniya kenan. Kaga da ana cewa Malikul Muzaffar ko? To Malikul Muzaffar ba shi ya fara yi ba. Wayanda suka fara yi waɗannan Fatimiyun ɗin nan su suka fara yi. To lokacin da waɗannan Fatimiyun suka fara yi, dan Ibn Kasir ma ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya, idan ka koma Hawadisis Sana, wato abubuwan da suka faru na shekara ta 564, an gane, ya kawo wannan jawabi din na waɗannan mutanen din. Saboda su waɗannan al'ubaidiyun din ba su da mutane ma managarta a cikinsu, mutane ne a shararai, amma suke waɗannan mauliddukan. Idan banda lokaci, idan ka ji irin yadda suke yin maulidin, za ka ji maulidi ne wanda yake na saɓan Allah da shirka da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma saɓa wa Alƙur'ani da saɓa wa sunna, amma kuma da sunan maulidi. Da sunan me? Maulidi. Kaga sai ka ce kenan idan ka kwatanta su Alfatimiyun yadda suke maulidinsu a wancan lokacin, idan ka kwatanta shi da waɗanda ake yi a yanzu, sai ka ga cewa tashabahat qulubuhum. Wannan shine abu na farko wanda zaka karanto na bayani akan maulidi. Idan ka koma cikin Imamu Sakhawi ma ya kawo wannan cikin At-Tabr al-Masbuk fi Dhail Suluk, wato shafi na 14, in ka koma zaka ga ya kawo wannan jawabi na waɗannan waɗanda suka fara waɗannan bikin maulidi ɗin. To wannan shine kamar mabda na farko waɗanda suka fara maulidi. Lokacin da suka fara, babu wani wanda ya koyi da su, saboda an san mutanen banza ne. Babu wani mutumin kirki a cikin malamai a wannan lokacin da ya yi koyi da su a kan wannan abin da suke yi na maulidi, babu shi. Ba za ka iya hakaito wani malami mutumin kirki ba. Kaga idan ka zo tun daga karni na huɗu, idan ka tattaho za ka ga akwai karni na biyar, akwai malamai ko babu? Akwai malamai. Balma idan ka zo karni na biyar zuwa karni na shida, akwai manya-manyan malaman sufaye waɗanda sun yi fice a sufanci, an san su, waɗanda waɗannan malamai ne waɗanda suke ɗariƙarsu a wannan lokacin suke tutiyar cewa suna bin su a wannan lokacin suka rayu. Kaga suna da tarihin waɗanda suka fara maulidi, sai suka ƙi yin maulidi sabida waɗancan masu yin maulidin tarihi ne da su wanda yake mummunan tarihi. Ba zai yi kyau a ce ka yi koyi da waɗannan al'ubaidiyun ɗin ba, alfatimiyun. Yanzu zan ba ku malami guda ɗaya wanda kowa ya san shi, kuma akwai ɗariƙar da take bibiya zuwa gare shi, shine a Sheikh Abdulkadir Jilani. A Sheikh Abdulkadir Jilani, Allah ya ji kansa da rahama, yana da littafi Algunya li talibi tariqil haqqi azza wa jalla. Kaga kenan yana da khalfiya tarihiyya, yana da khalfiya tarihiyya wanda ta nuna cewa akwai waɗanda suka fara yin maulidi ɗin nan, amma bai waiwayi mas'alan maulidi kakaf a cikin littafin nan nasa ba. Saboda me? Ya ɗauke shi bid'a ne, kuma ya ɗauke shi waɗanda suke yi wasu mutanen banza ne suka ƙirƙiro shi, shi yasa kowai gansa ma bai yi ba. To haka nan ma za ka ga duk a wannan karnin, malaman da suka rayu a wannan karnin, babu wani wanda ya rungumi maulidi ya zo yana yi. Kaga sai da aka je wa'annan karnin, kaga shekara ta 500, aka zo shekara ta 600, to sai aka samu wani Malikul Muzaffar.
Wanda za ka samu duk galibi waɗanda suke ƙoƙarin rawwaja wannan biɗa ta maulidi suna fara ta ne su ce an fara daga lokacin Malikul Muzaffar, kuma bayan ba haka ba ne. Ba sa so su ɗauko wancan tarihin na Ubaidiyun, abin da ya sa mummunan tarihi ne. Idan mutum ya koma ya ga suwaye Ubaidiyun, Alfatimiyun ɗin nan, sai ya ga ai bai kamata ma ai koyi da su ba. Sai aka samu wani sarki, shi kuma sarki ne kawai mai mulki ne, wanda kamar yadda suke faɗa suka ce mai adalci ne a cikin mulkinsa, mai kaza ne, amma kuma ai ba malami ba ne wanda ya shuhura da ilimi. To shi kuma da ya zo sai ya kalli wannan maulidin, shi kenan sai ya karkaɗe masa ƙura, sai ya ce kai, wannan maulidin murna ne da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku zo mu yi shi. Kaga inda yana da karatu, yana da ilimi, zai yi wannan maulidin? Ba zai yi ba, ba zai yi ba, sabida waɗanda suke tsakaninsa akwai manya-manyan malamai, ba su waigi wannan maulidin ba. Sabida haka to da aka gangaro shine shi wannan malamin, shi wannan kai sarkin Malikul Muzaffar wanda suke faɗa, to shi ne sai ya ɗauki ragamar yin maulidi ɗin, sai ya fara yi. Shine ya fara taron mutane. Idan aka tara, tunda mai mulki ne a lokacin yana mulki, sai a yanka shanu, a yanka raƙuma, a tara malamai. Idan aka tara malamai, a ciyar da su abinci, a yi ta dafa abinci ana kaiwa wurare da dama da dama. To wannan suma ɗin nan shi yake ɗaukan mutane ana ta zuwa ana ta abin nan ɗin, ga wani abin alheri, ga wani kaza. Saboda haka to shine ya zo, ita ce marhala ta biyu. In dai za ka yi ƙa'ida a ilimi, to wannan ita ce marhala ta biyu ta maulidi. Waccan marhala ta farko waɗanda suka fara ta kunji su. Marhala ta biyu shine wannan Malikul Muzaffar, wanda galibi su suke shi suke sawa a marhala ta farko bayan ƙarya ne. To wannan da yayi wannan maulidin, shi kuma Malikul Muzaffar ɗin nan, shi ma duk da haka a wannan lokacin da ya fara yin sa, kaga karni na nawa? Karni na shida abin da ya na gaba. To shi ma sai da ya samu da yawa daga cikin manya-manyan malamai suka musa masa cewa, suka yi raddi akan cewa wannan maulidin ba daidai ba ne. Daga cikin malaman da suka yi masa tsokaci a cikin cewa wannan maulidin ba daidai ba ne, akwai Mulla Aliyul Qari a cikin littafinsa Al-Maurid Rawi fil Maulidin Nabawi. Idan ka duba cikin safha ta 29 zuwa ta 30, yana cewa, ya ce abubuwan da suka zo min akan waɗanda suke bayani akan maulidi, ya ce waɗannan abubuwa sun saba wa Alƙur'ani, sun saba wa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan bayani na maulidi ya saba wa Alƙur'ani, ya saba wa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan idan kuma ka je, akwai wani babban malami a Sheikh Abil Hafs Tajuddin al-Fakihani, wanda Tajuddin al-Fakihani ya yi wafati shekara ta 734, yake cewa qultu wa billahi tawfiq, ya ce na faɗa kuma Allah ina neman gamo katakar ga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya ce la a'lamu li hadha al-maulid aslan fi kitabin wala sunnatin. Ya ce ban samu wani tushe, wani asali a wannan maulidin da ake yi a cikin Alkur'ani da kuma sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma ba a cirato aikin maulidin ba an ahadin min ulama'il ummati, daga ɗaya daga cikin malamai na cikin wannan al'umma ta musulunci, allazina humul qudwa, waɗanda su ne jagorori. Kun san me yake nufi a nan wajen? Wato ba a samu asali a ƙur'ani da sunna ba, sannan kuma ba a samu maganarsa daga cikin malamai na al'umma waɗanda suke alƙudwa. Idan aka ce malamai waɗanda suke alƙudwa na wannan addini, idan ka ce Imamu Abu Hanifa, ƙudwa ne ko ba ƙudwa ba ne? Idan ka ce Imamu Ahmad bin Hanbal, ƙudwa ne ko ba ƙudwa ba ne? Idan ka ce Imamu Shafi'i, Imamu Malik, duk waɗannan ƙudwa ne. To idan ka taƙaita ma ga waɗannan a'immatul arba guda huɗu ɗin nan, babu wanda ya yi umarni Ko yayi wani bayani akan wai cewa za a iya yin maulidi, babu wannan bayani. Ko da za ka ga suna faɗan wata magana a ce wai Imamu Shafi'i ya yi wata magana akan maulidi, wallahi ƙarya ne. Sai dai in sun tara ma jahilai sai su gaya musu abin da abin nan, amma Imamu Shafi'i bai taɓa magana akan wani maulidi ba. A balma a wannan lokacin ma babu ma ɗuriyan maulidin. Ka san wato galibi malamai, dan na ji wani jahili yana cewa wai to me isa ba mu samu cewa su Imamu Malik, su Imamu Ahmad, su Imamu Abu Hanifa sun yi bayanin haramcinsa ba? Sai ce to ina yaushe ma suka san shi? Wato kamar matsala ce fa, matsala ce ba wanda ya san da matsalar, ya za ka iya tattauna ta? Kaga kenan ka kawo cewa wai ba a tattauna, su ba su tattauna ta ba, to ai jahilci ne, dama babu ita din. Asa inda a ce da ita din ne a wannan lokacin shine yanzu ba gashi wannan Tajuddin al-Fakihani me yasa yake tattauna ta? Saboda ya same ta ana yin ta, sai yake ce wata ba ta da asali, ba ta da tushe ko kaɗan a wajen malamai waɗanda su ne kuduwa. Saboda haka abin da ba a san shi ba, dan me ma za a tattauna shi? Dan me ma za a tattauna shi? Ba za a tattauna shi ba. To wannan shine malam yake cewa, yace allazina humul qudwa fi dini almutamassikuna bi atharil mutaqaddimin, waɗanda suka yi ruko da wato gurabe tafarki na waɗanda suka gabata. Sai ce bal huwa bid'atun, sai ce kai bari, wannan maulidin bid'a ne, ahdatha hal battalun, waɗanda suke battalun mutanen banza su suka faro ta. Da suwa yake wannan albattalun ɗin nan? Ubaidiyun. Kaga malamai kenan. Saboda in malamai suna magana zaka dinga jin kanshin ilimi, ba dole sai sun fito maka da jawabin karara ba, yana yi maka magana. To battalun su ne waɗancan mutanen al'ubaidiyun. Dama na gaya muku cewa mutanen banza ne. To waɗannan su ne suka fara wannan abin nan na maulidi. Yace su wa shahawatu nafsin, wa shahawatu nafsin, yace kuma sun yi ne saboda son zuciya. An gane ko? Yace ya dinga kawo dalili, yace wai idan muna so ma mu sanya maulidin a cikin ka'idojin nan guda huɗu, wajibi ne, mandubi ne, makaruhi ne, haramun ne, a cikin waɗannan ƙawa'id ɗin ba inda maulidin zai samu shiga. Na farko ba za ka ce wajibi ba ne, ba wanda ya ce wajibi ba ne. To ka duba wannan malamin fa ya yi wannan maganar, ya yi ta a cikin littafinsa, kuma wannan malamin an haifi, ya yi wafati shekara 734. To amma tsaya ku ji wani mamaki, sai na ji wani shirgegen ɗan bidi'a, wallahi ne mamaki da ya soka wannan ƙaryar. Ya ce wai maulidin nan tun da aka fara shi sai da ya shekara 500 ana yi, ba a samu wani malami da ya inkarinsa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai sai da ya shekara 500, 500 ba ana yin sa, ba a samu wani malami da ya inkarinsa ba, sai bayan shekara 500 aka samu. Kuma wannan Tajuddin al-Fakihani ɗin nan gashi inda muka gaya muku ga inda ya faɗa, kuma har yanzu littafin nan nasa yana nan ana bayani a kansa. To wannan shine abu na biyu na gangarowar maulidi. Sai mu koma marhala ta uku. Marhala ta uku za mu iya ɗaukanta tun daga kan su Imamu Suyuti, tun daga kan su Ibn Hajar da sauran wasu malamai waɗanda suka tattauna matsalan maulidi. Su ɗin ma fa malaman ba yadda suka yi da maulidin ba, wani ƙoƙari suka yi na ya za a yi su ɗan bashi kariya, ya ɗan samu kariya. Kariya ɗaya da suka iya bashi, abin da zai baka mamaki shine suka ce wannan maulidin bid'a ne. Duk gabaki ɗayansu abin da suka faɗa kenan. Wannan shine insafi na ilimi. Duk wanda zai so ya gaya maka maulidi yana da kyau, in zai gaya maka wani malami baya gaya maka sama da waɗannan malaman. Sai ya ce maulidin nan Mun yadda biɗa ne, an yadda biɗa ne, amma biɗa ce mai kyau. Shi dama Imamu Suyuti a wajen ɗaliban ilimi, a wajen malamai, Imamu Suyuti shi ai khatibul laili ne. Kowane abubuwa karmata kowa yake yana yabawa. Malami ne bi ma'anar kalima, amma wani zubin idan ka karanta littafinsa, idan ka ga ya tattauna wata mas'ala ɗin, wallahi sai ka ɗora hannu a ka, sai ka kwana kana ciwon kai, saboda abin zai baka takaici, ka ga yanda ga yanda malamai suka yi, shi kuma ya yi wani waje. Wannan al'adarsa ne, Allah ya yafe masa abin da yi. Kuma amma shi ma ba taron maulidin yake yi ba, amma kawai yana ƙoƙarin ya zai ɗan bawa masu yi kariya. An gane ko? Saboda haka to shi ya faɗa ya ce biɗa ne, amma biɗa kuma mai kyau, biɗa mai kyau. Saboda shi Imamu Suyuti haka yake a cikin littattafansa ma za ka samu a fatoyinsa akwai cin karo. Sai ga nan ya halatta abu kaza, in ka je can kuma sai ga ya ce wannan abu kaza din da ina ganin haramun ne, yanzu ya halatta. To kaga di yana da wannan cin karo din a cikin fatawarsa. Saboda haka malamai na ilimi ba sa itibadi da shi. To yanzu mu ɗauka sun ce biɗa ne. Ai duk mutumin da ya zo mas'ala sai ya ce maka wannan abun biɗa ne, ai baka jiran ya sallame ka wai mai kyau ko mara kyau, ko kana jira? Ai in dai ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka yadda da abin da manzon Allah ya zo da shi, in dai malami ya ce maka abu kaza biɗa ne, to ya sallame ka kawai. Kada ka tsaya ka saurari wani abu ya ce maka wata Hassana ko Husaina, a'a, bata taso ba. Saboda me? Tunda ya ce ma biɗa ne, kai sai ka bi waccan ka'idar ta manzon Allah da yake cewa me? Kullu bid'atin, shikenan. Shi yasa ni da na karanta waɗannan malaman suna cewa biɗa ne, nace a Imam Suyuti ai ka sallame mu, ba sai mun ji sauran bayanin gaba. Kowane malami inda ya yarda biɗa ne, to kawai ya sallame ka. Shi yasa akwai wata magana mai kyau wanda Imamu Darul Hijira, idan ka koma cikin Al'i'tisam na Imamu Shatibi, Imamu Malik ya kawo wannan maganar, yake cewa man ibtada fil islami bid'atan, duk wanda ya kirkiri wata biɗa a musulunci, yaraha hasanatan, yake kallon wannan biɗar mai kyau ce, faqad za'ama anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam khana risala. Kamar kana rai cewa manzon Allah yayi ha'inci, ga wani abu mai kyau ya manta da shi, bai zo da shi ba, yanzu kai kana so ka shigo da wannan abu. Kaga wannan matsala ne a musulunci. Saboda yake cewa malam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dinan. Yace duk abin da bai zama addini ba lokacin sahabbai, ba zai taba zama addini anan ba. Ya kawo wannan ayar: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama. To kaga Imamu Malik bai san da maulidi ba, amma a wannan mas'alar da ya sallami maulidi ko bai sallame shi ba? Shikenan. To naga ana nuna mun lokaci, abu guda ɗaya zan tike da shi. Abin da zan tike da shi shine waɗancan Fatimiyun ɗin da na gaya muku su suka ƙirƙiro maulidi. Bayanin da yake akwai shine sun yi koyi ne da Kiristoci, saboda sun ga Kiristoci suna yin maulidi na Annabi Isa alayhi salam, sai suka ce mu ma tsaya mu ƙirƙiro maulidi nawa? Na manzan Allah. Amma su da suka ƙirƙiro maulidin, su Fatimiyun ɗin nan, ba su ƙyale ba sai da suka dinga yi na jagororinsu. An gane, waɗanda suke ganin su ne jagororinsu sun yi musu maulidi. Kamar yadda za ka ga 'yan bidi'an mu a yau, in sun yi maulidin suna yin na jagororinsu ko ba sa yi? Tashabahat qulubuhum. To 'yan uwa, abinda zan tike da shi shine akwai alaƙa tsakanin masu yin Kirsimeti da masu yin maulidi. Akwai alaƙa. Suwaye suka fara? Masu yin Kirsimeti.
Masu yin maulidin Yesu. Alaƙa ta farko, masu yin maulidi, masu yin Kirsimeti na murna haihuwa Annabi Isa, waɗanda suke yi ba su da wani sanadi a cikin Injila, cikin littafinsu, wato Bible. Idan ka koma Bible min alifihi ila ya'ihi, a farkon Bible akwai Book of Genesis. Tun daga Book of Genesis har izuwa Book of Revelation kai, ba za ka taɓa samun inda aka ce a yi maulidin Annabi Isa ba. Kaga ba su da shi a cikin littafinsu ko? Ba su da shi a cikin littafinsu, ƙirƙirowa suke yi. Haka mu ma, wannan shine muwafakar. Haka mu ma. Haka su ma masu yin maulidi, a cikin Alƙur'ani tun daga Suratul Fatiha har izuwa Minal Jinnati wan Nas, babu wata aya da ta ce a yi maulidi. Haka dukkanin littattafan musulunci, cikin littattafan hadisi, babu inda aka ce a yi maulidin Manzon Allah. An yi muwafaka, akwai alaka anan ko babu alaka? Wannan shine alaka ta farko wanda na yi mulahazarta na gano ta. Alaka ta biyu wacce ya kamata mu riƙe ta, maulidin da Kirista suke yi na Yesu, Annabi Isa alaihi salam, ba su fara yinsa ba sai bayan shuɗewar Annabi Isa da shuɗewar sahabban Annabi Isa da shekara 360, sannan suka ƙirƙiro suka fara yin maulidi. Da shekara 360, sai da aka shekara 360 sai suka ga cewa ya kamata mu sanya maulidin abin nan, sannan suka fara yin maulidi. To haka su ma, in ji Malam Ahmad, ba a fara yin maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, na gaya muku, sai bayan shekara 400. Kaga kenan lokacin Manzon Allah ba a yi ba, kamar yadda su ma lokacin Annabi Isa ba a yi ba, lokacin sahabban Manzon Allah ba a yi ba, kamar yadda su ma lokacin ɗaliban Annabi Isa ba a yi ba. Haka idan ka gangaro, sai da aka shekara 300, mu kuma sai da aka shekara 400 sannan aka fara yi. Shi yasa suke. An ji wannan ko? Sannan abu na uku wanda kuma ina ganin ku za ku yi hukunci ma a kansa, ba sai na faɗa ba, wannan ba magana ba ce, abu ne wanda yake waƙi'i. Waƙi'in kuwa shine maulidin da suke yi, ko na ce a wannan da suke yi na Kirista, ana cakuduwa maza da mata, ana rawa, ana yin gwatso, ana kaza, ana yi ko ba a yi? To mu ma waɗanda suke yi su ma suna yi ko ba sa yi? An gane ko? Ana yin halara ta yi girgiza ko? To waɗannan abubuwa guda uku idan ka kalle su, za ka kalli suna alaƙa ce mai ƙarfi wanda aka same ta tsakanin masu yin Kirsimeti da kuma waɗanda suke yin maulidi. Ina ganin wannan shine bayanin da zan yi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladan. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Kakisu Ibrahim Ramadan, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, wannan shine maulidi. An yi jana'izan shi ko ba a yi ba? Maulidi yana motsi har yanzu ko kuma dai ya tafi kenan? Inda ya tabbata Ba shi da bambanci da Kirsimeti da ake yi wa Annabi Isa alaihi salam. Ya tabbata birthday ne, kuma ba shi da asali a littattafai na addinin Musulunci. Abin sha'awa, Damaturu garin sunna ne, ku shaidu ne akan haka. Shekara da shekaru ba mu san wani abu taro ko hayaniya na maulidi ba, sai 'yan shekaru 2, 3 nan. Ganin cewa ba shi da tushe a nan Damaturu, in aka tashi ya suke yi? Sai a gayyato jama'a daga wasu garuruwa, wasu ma daga wasu jihohi suke zuwa, daga ƙauyuka, sai a je a taru a stadium kuma a cika tituna don a nuna muku cewa abun fa addini ne. So idan ba ana samun irin wannan faɗakarwa ba da jan hankali da haskawa da tociloli masu manyan batira, to sai wani abun ya fara bashi sha'awa, ya fara tunanin cewa zai jona musu, duk da cewa yara ne ke bin su. To sai ka ga in ba a karatu, ba a wayar da kai, sai ka ga masu shekaru sun fara shiga ciki. Malam, Allah saka da alheri. Ba sai na gaya muku malami na biyu ba. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Kafin Fadilatu Sheikh Adam Abdallah Adam ya fara jawabi, insha Allah ta'ala zan gayyaci Alaramma Ahmad Garba Bazam ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma. Alaramma, fa tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. إذا جاء نصر الله والفتح، إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. معنى السنة، Me ma'anar sunna? Sunna, na ji 'yan cajin da suka fi ni caji. Sunna a yare na Larabci yana nufin ɗariq, hanya, at-tariq. To at-tariq in aka bata a iya ma'ana ta luga haɗari ce. Akwai tariqu shaitan, akwai tariqu Tijani, akwai tariqu Jilani, akwai Kashafandiya, akwai Ballutiya, akwai Arusiya. Duk wa'annan turuk ne wa'anda manzon Allah ya bayyana shaiɗan ne yake jagorantar su. To wace sunnar muke bi? Ita ce ta istilahi, wacce ta zo a istilahi na shari'a. Ita ce duk abin da aka rawaito annabi ya yi, to mu ahalus sunna shi zami. Abin da annabi ya ce mu bari har abada mun bari. Ba zai yi annabi ya ce ga ruwan Zamzam mu sha na zartsi ba, ba zai yi muna da Maka da Madina mu ce Kaulaha ba. Muna da annabi ba ƙureshe da Allah ya rantse da garinsa ya ce la uqsimu bi hazal balad. To kuma wai ka karki gari ka tafi Kaulaha, wallahi ka yi asara. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ai ko yanzu an gama lacca. Wannan fa ubangijin Annabi Muhammad ne yake wannan maganar. Ku ji daɗin sautin zancen Allah. Wa ma atakumur rasulu, me ya ce? Fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace duk abin da annabi ya zo muku da shi ku me? Ku riko da shi. Annabi ya ce mu tsaye da gemu. Annabi ya ce kada mi maulidi, duk daɗinsa mun daina. Da na yi kuma na cashe. Manzo ɗaha mukutar shugaba, tun da Allah ya yi mu dole ne mu bege mas. Ashe ya takhabbatuhu shaytanu minal Allah da yake ya san girman Annabi Muhammad, kuma shine ya girmama Annabi Muhammad, sai ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Aya ta nawa kenan? Ta biyu. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah ce duk wanda yayi wa Annabi Muhammad biyayya, ni yayi wa biyayya. Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce ka bi Inyasi ko Tijjani. Wa aka ce abi? Su malaman bid'a kishiyantar manzon Allah suke sanyi, shi yasa suke faɗa da mu, sai su ce wai yanzu mun ce abu annabi shi kadai, amma wani sai ya ce wai mu makiya kuma annabi ne. Dan Allah akwai tufka da warwara sama da wannan? Mu ba cewa muka yi abu ɗan gatan Allah, abu fiyayyen halitta, abu mafi tsada a cikin halitta Allah, abu fari tas balarabe mai gemu mai gashi yana dukan kafada. Cewa ba muka yi karabu da ba ƙauye tukushiri mai muni. Muka ce ka buwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ce ka bi wanda aka saukar wa Qur'ani, kar ka bi wanda yake imla'in Jawahirul Ma'ani. Duk da dai ga fasto din Jawahirul Ma'anin a zaune.
Amma shi wannan musulmin fasto ne, domin yana kakaito muku abin da yake ciki ya ƙaryata. Ina fata an fahimci wannan. To wannan ya tabbatar mana da cewa ashe idan muka yi la'akari da ayoyin nan guda biyu, ta farko wa ma atakumur rasulu ne fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ashe idan ɗan kirki ne, abu biyu zai a nan: ya bi umarnin man Allah, ya bi kuma koyin da annabi ya koya masa. Na farko, kar ka saba wa Allah tunda shi ya ba da umarnin. Na biyu, wa kake kwaikwaya ne? Annabi fa mafi tsada, annabi mafi daraja, annabin da ya fi kowa capacity. To shi fa za ka bi. Sai kuma a nan ya ce a'a, in ma kai masa biyayya, daidai yake da ni Ubangiji na yadda ka yi min, daidai yake da kai wa Ubangiji mai biyayya idan kai wa Annabi Muhammad biyayya. Anan Imamu Ibnu Kasir ya ce sai Allah ya sanya da'a izuwa gare shi da'a ne izuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah ne biyayya. To a nan ne dan bid'a yake haukacewa, sai ce ai da da'ar Allah da da'ar Annabi ma duk abu ɗaya ne, kuma kuskure ne. Wa ake wa sallah? Wa ake wa azumi? Idan kai salati zuwa ga Annabi, ai Allah ne ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa zai baka ladan wannan salatin? Aha, in ba ahli sunna ba, ba wanda zai iya amsa wannan yanda kuka amsa, wallahi babu. To inda rigimar take shine sai a zo a ce ai da da'ar da ake wa Allah da wanda ake wa Annabi duk abu ɗaya ne. Bal ma a gurinsu suna ganin annabin ma Allah ne, kuma ba Allah ba ne. Su suna ganin sai sun ce mai Allah ne suka bashi daraja, kuma kuskure ne. Bawan Allah ne mafi tsada, shine kawai. Bawan Allah ne mafi tsada, ba a yi mai tsadarsa ba. Wannan ya ishi Annabi falala. Amma so suke su ce maka wai Annabi ya yi halara guda biyar: hadaratul hahutu, lahutu, malakutu, jabarutu, hadaratun nasutu. Wai idan ka ce hadaratul hahutu, wai Annabi sanda yake Allah ya shigo malakutu, ya shigo jabarutu, sai gashi a nasutu sai ya koma mutum. Wai shine annasu, nasutu, ya shigo ya zama mutum. Wannan ba addini ba ne. Ƙur'ani cike yake da yi maka bayanin Annabi bawan Allah ne. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, sai aka ce me? Ala abdina. Fa auha ila abdihi ne. Waye abdihi a nan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Alhamdulillahi allazi anzala ala, subhanallazi asara bi abdihi. Kenan Annabi bawa ne ko ba bawa ba ne? Bawa ne cikakke amma kamili, bawa mafi daraja, bawa mafi kima, bawan Allah da Allah ya fi son shi sama da dukkanin bayinsa. To amma sai muka ji wani jaki, himar, himar, jaki, wallahi malam, da ya tashi zai siffanta mana annabinmu, zai siffanta mana annabinmu, sai ce kun ga wannan sama? Sai ce wai kan Annabi kenan. Ba ku ga bidiyo a social media ba? Sai ya ce wai wannan ƙasar da muke takawa ita ce kafar Annabi. Tambaya, tambaya, menene hukuncin ɗaga sauti a gaban Annabi? Eh, haramun ne, domin sahabbai ma cewa aka yi inda za su yi haka za su iya ɓata aikinsu saboda matsayin Annabi. To idan ka ce wannan ƙasar ƙafar Annabi ce, ita fa muke takawa, to me hukuncin wanda ya taka ƙafar Annabi? A nan jahilcin yake. Menene hukuncin? Yanzu wannan ƙasar fa ita ake haƙa soakaway a je a yi buga buƙata ya tafi direct, ka ce kuma ƙafar Annabi ce, me kake nufi? Ya ce duk duwatsu da kuke gani ƙasusuwan Annabi ne. Kuma bidiyon sa yana nan, shi bai zagi Annabi ba, bai yi rashin mutunci ba. Amma sai Sheikh Malam Lawan hafizahullah da yake bayyana aƙida tsantsa, yake wayar da kan mutane, wasu munafukai tsirari, Dr. Sani ya ce 'yan shaye-shaye, wasu ne suka zo suke maganar wai Malam Lawan ya zagi Annabi. To kullum abin da suke kenan, a shubuhar da suke yadawa, duk irin yadda kake son Annabi, in dai zaka ce maulidi bid'a ne, to kai makiyin Annabi ne. Duk yanda zaka kwaikwayi Annabi a cikin magana da aiki, kai dan bid'a ne, ma dama ba za ka yi maulidin su ba, za su ce maka kai makiyin Annabi ne. To wannan fadar tasu zai sa a daina fadar gaskiya?
Wannan faɗar tasu zai sa mu ja da baya? To shi yasa nake so mu gane wani abu guda ɗaya. Karka wani damu don wani wawa ya ce wai ba ka san annabi, kai ba ka san zuciyarka ba, Allah bai san aikin da kake ba. To kun taɓa ganin maƙiya annabi Allah ya ƙare su? Akwai wani maƙiyin annabi da zai saura a duniya? To su ɗin wallahi su ne maƙiya manzan Allah. Kun san amsa shi ne? Yau gashi mun samu Alƙarmawi a Kano ya ce annabi ne ƙaton raƙumi. Kun ga wani ɗan bid'a ya fito ya ce ba haka ba ne? Kenan annabin a iya ɓangare ɗaya ne za a kare annabi kenan? Iya mu ahli sunna fa mu muke ba annabi kariya ba. Yanzu mu kaɗai ba muke ta wannan maganar. Ku gane wani abu na makircin ɗan bid'a, ba zai iya fa fitowa ma ya ƙarfin hali ko da da wani dalili ba ne ba ya ce ƙarya kake, annabi ba raƙumi ba ne, ubanka ne raƙumi. Ba za su iya ba. To mu bari mu are yaran mu mai musu, annabi ba raƙumi ba ne, annabi mutum ne mafi daraja mafi tsada, annabin Allah da ake wahayi, mala'ika Jibril aka aiko masa. Don haka bai taɓa kama da raƙumi ba, bai taɓa siffa da raƙumi ba, ba kuma zai taɓa siffa da raƙumi ba. Amma kai mai faɗa ubanka ne raƙumi. A inda daɗi ko? Ko ba haka ba ne? In dai yabo ne, in dai yabo ne, da ubanka da ubanka da ɗaya uban naka da ɗaya uban naka shine raƙumi. In dai yabo ne, ai ba zagin sa ne ba ko? Haka bai kamata ya ji haushi ba, ai yabansa muka yi. To dukkanin malaman sa ma raƙuma ne. Na ce Tijjani ma raƙumi ne, Inyasi ma raƙumi ne. To me abin tashi hankali? Yabo muka yi, ko ba haka ba ne? Na ce wai Tijjani ma hankaka ne, Inyasi ma hankaka ne, yabo na ni ba zagi ne ba. Amma annabi na ba raƙumi ba ne, annabi na afdalu khalqillah, ni shine annabi na. Ina ba ta fahimci wannan. Raƙumi fa, Bahaushe ma in zai zagi cewa ke raƙumu raƙumu zololo, ɗan akuya ya fi ka duwawu. Ko ba haka ba ne ba? Idan wani zai siffanta kai wulaƙanta ce banza raƙumin banza, ko ba a faɗa? Amma wai saboda sun mai da mu ba Hausawa ba, suka zo suka ci mutuncin annabi, suka siffanta shi da dabba. ‘Yan uwa masu daraja, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da mu, fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Amma me sharaɗin? In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Mu kula da wannan ayar. Allah ya ce idan dai har kuka samu munaza'a, jayayya, tattaunawa akan wata matsala ko wani abu, Allah ya ce ku mai da shi zuwa ga littafin Allah, ko ku mai da shi zuwa ga zantuttukan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah fa ku sani masanin gaibu ne, shi ya halicci halitta, amma ya sa mata wata ƙa'ida a rayuwarta, wani dastur, wata makoma, cewa duk sanda kuka samu munaza'a ina za ku koma? Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe Allah a wannan ayar ya nuna mana babban abin riko da shine Ƙur'ani da rayuwar Annabi Muhammad. Allah ya manta ne bai gaya mana rayuwar shehunansu ba? Mantuwa Allah ya? Allah baya mantuwa. Wa ma kana rabbuka la yadullu rabbi wala, to Allah baya mantuwa. Da haka kaga ka faɗi kai tsaye, wallahi tallahi billahi, duk duniya babu abin bi sai Ƙur'ani da sunna annabi. Duk abin da ba wannan ba aikin banza ne, ba kai kuskure ba. Ni na ce na rantse da Allah, bin annabi shi kaɗai ne shirya. Duk wanda ka bi ba annabi ba bata kai, kuma annabin ma ya faɗi haka. Mu ɗauki hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi ya ce taraktu fikum shay'aini. Annabi ya ce na bar muku abu guda biyu, lan tadillu ba'dahuma. Annabi ya ce in dai kun yi riko da abubuwan nan guda biyu ba za ku taɓa halaka a bayansu ba. Kenan a nan annabi fa wahayi ake masa. Da a ce da akwai wani alkhairi na uku, annabi zai faɗa ko ba zai faɗa ba? Sai ya ce iya abu guda biyu, kitaballahi. Annabi ya ce abu na farko shine littafin Allah, wa sunnati, da sunnata. To sai aka ce wai daga baya ne fa in ya si in Tijjani kai wai suka haɗu da annabi ƙuru-ƙuru, haka na ji. Sai ya bashi Salatul Fati.
Sai ya bashi Salatul Fatiha. To haɗuwa suka yi kuru-kuru. Kuma abin da zai baka mamaki, zaka ga dattijo mai shekaru baya jin kunyar ƙarya. Mai shekaru amma ba zai ji kunyar ya ƙarya ba. To anan abin da zamu ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗa, ce da Qur'ani da sunna fa ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun zo sun tafi same shi a tafkin Alkausara. To da wa za mu yi riko sama da Annabi? Jama'a, dan Allah mu auna a babi na hankali, wa kake da shi da yake da nutsuwa da tunani da hangen ne? Saboda in dai hankali ne ya fi kowa hankali, in dai tunani ne ya fi kowa tunani. Bayan haka ɗoriya ma ai wahayi ake masa. Ya ce amma Allah ya yi haka ne don ya nuna wa ‘yan baya annabi ya dinga shawarta, don in baya nan su ba za su iya abu a karan kansu ba sai dai da shawara. Amma shi ko da bai shawarci wani ba, tunaninsa da baiwarsa ta wuce sai ya nemi shawarar wani. To don Allah, addinin wa za ka yi ko kuma ɗariƙar wa za ka yi in ba ta Annabi ba? Duk wata ɗariƙa fa dingina take da wani mutum. Wani mutum ɗin nan ma galibi za ka ga bako ne, ba mu da alaƙa da shi, kawai zuwa ya haɗa mu fitina da masifa da ƴan uwanmu. Tijjani ɗan garin Tijan, me alaƙarsa da Najeriya? Inyasi ɗan Senegal, me alaƙarsa da Najeriya? Ko? To dan Allah sai ka auna ka gani. Kuma haka kawai wasu sun zo sun riƙe wa'annan mutanen guda biyu suna ba mutane ciwon kai da su. To abin da zai ɗaure maka kai kenan. Kuma yanzu duk wa'annan nusus ɗin da nake karanta, dan Allah akwai wanda bai fahimci cewa ba wanda ya cancanta abu sama da manzo Allah ba? To me zan yi da shehin kan? Ina da Annabi, na ruwana da shehi. Kun gane bayanin hadisin Abu Huraira? Annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Annabi ya ce dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda yake. Kila sahabbai cikin mamaki sai suka ce wa Annabi, wa man ya aba ya Rasulullah? Waye zai ki ku shiga aljanna? Aljanna fa da abin da yake cikin ta na daɗi. Kala sai Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljannata. Duk wanda ya bi ni, Annabi bai ce wanda ya bi shi ya bi wasu shehunnai ba, ya ce duk wanda ya bi ni zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba. Wanda ya saba min, ya bi bid'a bai bi sunna ba, shine wanda ya ki shiga gidan aljanna. Ita fa'idar riko da sunna, ƴan uwa, riko da sunna yana ƙara imani da ƙarfin zuciya. Riko da sunna katanga ne da zai hana ka faɗawa halaka. Riko da sunna ya ishe ka alfahari, zai fassara maka ma'anonin Alƙur'ani. Sunna ita ce tafarkin tsira, ita ce tafarkin da zai sa ka shiga aljanna ranar gobe kiyama. Duk wanda yake riko da sunna zai zama baya jin tsoron kowanne shehi, sannan baya jin tsoron kowane aljani, sannan baya jin tsoron duk wani mai yin sihiri. Babu wanda zaka ji ya fito ko tsaye ya ce duk bokayen nan mutanen banza ne sai Ahlus sunna. Ba wanda zai fito ya ce maka shehin nan na jabu ne sai Ahlus sunna. A wani gurin fa yanzu idan na ce yanzu ina cewa shehu na jabu ne, to na yi ridda. Na biyu kuma in ba a hankali zan ga abin da zai biyo baya. Ba abin da zai biyo baya sai alheri. Shekara nawa muna faɗa, ga mu sai ƙara lafiya muke yi. Me kaga ya canja? Baka ga Malam Anas ma ƙara haske yake yi ba? Wallahi sunna ce. Ka duba Malam Kaki su kamar wani buzumin zaki. Ka duba Malam Ahmad Al'ilmu, kai kana ganin sa ma kai ka san wannan alhamdulillah. Ina ba ta an fahimci wannan. Ya ƴan uwa, maganganun sahabbai akan riko da sunna. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ce lastu, ban kasance ba, tarikan shay'an, zan bar wani abu komai kankantarsa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amalu bihi, matukar Annabi yana aiki da wannan abin, ni ba zan bar shi ba, illa amiltu bihi, sai na aiki da shi. Inni, ku ji fa, Sayyidina Abubakar ce ni Sayyidina Abubakar akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigha, ina jin tsoron kan na bar kowane abu na umarnin manzon Allah in karkace. Yace da ka bar Annabi ka karkace. Ashe duk yan bid'a karkatattu ne, inji Sayyidina Abubakar. Ba mu muke faɗa ba. A magana da biyu, mu ɗauki Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce musulunci zai iya tsitsinkewa da igiya igiya ta hanyar abu ɗaya. Idan mutanen da ba su san jahiliya ba suka zo suka cakuɗa addinin, misali haka shi ɗan bidi'a da kake gani, da ya san daɗin sunna, mai zai sa ya je ya riko da wani abu? Su kuwa da suka san wahalar da suka sa a jahiliya, za su bar sunna? Da suna cikin jahiliya ba Annabi ya zo koya musu addini, ya ɗora su akan sunna. Sun san bakar wahalar da suka sha wancan lokacin, sun san daɗin da suke ci.
To 'yan bidi'a har yanzu ba su san daɗin da muke ji na sunna ba, da ba su yi faɗa da mu akan ta ba. Kun gane matsalar? Ba su san daɗin sunna ba ne. Ita ba sunna babu takalluf, babu tashin hankali. In kai aure sunna kai, in ka je umara sunna kai, idan ka je hajji sai ka ɗabbaka sunna, in ka karanta Ƙur'ani akwai sunna, in kana sallah akwai sunna, a azumi akwai sunna, ko kana so ko baka so sai ka ɗabbaka sunna, sai ka yi sunna. In kuma ka saba mata, ka ce kai ba za ka bi ta ba a kaza, ba za ka bi ta a kaza ba, to gama kana gaya mana kai so kake ka bi hanyar karkacewa. Allah ya kare mu. Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, yake cewa law kana dinu bir ra'ayi, ya ce da addini yana ginuwa ne ta hanyar ra'ayi na, ra'ayinka, ra'ayin malaminka. Da addini akan wannan yake ginuwa, kawai in ce na ga ra'ayi. Yanzu duk wanda ka ƙyale a nan zai iya kirkirar wani abu sabo ya shigo kuma da ra'ayinsa, za a zauna lafiya? Da me zai rage to a cikin addini? Kowa sai je ya ra'ayinsa. Sai da na ce to da addini ra'ayi ne, lakana asfalul khuffi aula bil mashi. Yace da kasan takalmi ko nan ya fi cancanta a shafa, da a hankali ne ko tunani irin nawa ko naka. Ina fata an fahimci wannan. Yace amma laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na gani da ido na, na ga annabi yamsahu ala zahar khuffaihi. Ina yake shafa? Saman kuffi din. To yanzu ba a shari'a ba ta neman hankalinka, ba ta neman tunaninka, kawai kai wa annabi da'a. Nan a nan da hankalinka da tunaninka an ce riƙe abinka. To yanzu ina wani mai hankali da zai ce ya zo da maulidi da hankalinsa, ai a hankalce ya kamata mu yi wa annabi birthday? Ba za a yi ba. To ai hankalin karɓaɓɓe ne. Ya za a yi ka saba Ƙur'ani, ka saba wa hadisi, kuma ka ce kana da hankali? Ya za a yi ka saba wanda ya fi kowa hankali kuma a ce a bika? Yanzu a nan wani darasi sai da na Ali ya bamu kenan? Da hankalinmu za mu yi amfani, ina za mu shafa a hufi? Sama, a ƙasa. Amma tun da yanzu ba hankalinmu ake so ba, ina za mu shafa? Sama. Sai kuma ka shafi saman sannan kai ibada. Inda za ka shekara 1000 kana shafan ƙasar, wallahi baka yi ibada ba. Dole sai ka shafi ina? Shi dai wannan saman. To shi ne ɗan bidiya sai ya ce maƙiya annabi, mun ce mun doge sai an yi abin da annabi yake so. To ka ji fa gabar tamu da su, ka ji rigimar tamu da su, kar ka ƙara kar ka rage. Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa inna duniya qad tazayyanat lin nasi, ce duniya ta riga ta yi mutane kawa. Ya faɗi wannan maganar kusan huɗu basa na ƙarshe dab da za a kashe shi. Ya ce duniya ta yi wa mutane kawa, wa inna Allaha mubtalikum bittiba'is sunna, ya ce Allah ya jarrabe ku da bin sunna, dole ku bi ta, wal ittisami bil kitab, kuma ku yi riko da littafin Allah. Wannan yana cikin wasiyoyin Sayyidina Usman na ƙarshe. A wani ƙauli yana cewa alaikum bittiba'i sunna, alaikum bittiba'i sunnati rasulillah, ya ce an hore ku da ku bi sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace fa innaha ismatun, domin ita garkuwa ce, kariya ce. An fahimta? Yanzu minti na 5 akan hulla, ni fa yanzu na fara akan hulla. To mu dawo Imamu Malik. Mu galibi ai Najeriya 'yan malikiya ne, musamman Kano, ko nan ne a ce tushen malikiya a Najeriya ba. To wai Imam Malik ahlus sunna ne ko dan bid'a? Idan da Imam Malik ya riƙi kansa a matsayin shehi irin na ɗariƙa, da ya lalata abubuwa da yawa, dan ya zo a farkon zamani. Amma Imamu Maliku sai ya tsaya akan sunna, ko baka isa ka ce ma mukiyin annabi ba, domin Maliku ko Madina baya iya taka da takalmi saboda girmama annabi. To dan Allah ku tsaya mu ji maganganun Maliku akan ita sunna. Yace as-sunnatu safinatu Nuhin, yace ita sunna ba ita ce kwale-kwalen nan na annabi Nuhu. Ka san malamai sun iya buga misali. Kwale-kwalen annabi Nuhu, wanda bai hau ba ya tsira? Duk wanda bai hau ba ruwan tufana ne ya dira a kansa, ya tafi da shi ya halaka shi, kuma wuta zai je. Amma duk wanda ya hau yayi me? Ya tsira. To sai ce ma sunna ita ce kwale-kwalen annabi Nuhu. A wannan zamanin ba wai ginan nan kwale-kwale za ka gani ba, a'a, ginan nan yana nan a littafin Bukhari da Muslim. Sunnar manzon Allah kwale-kwale ce ta annabi Nuhu. Sai ce man rakiba hanaja, wanda duk ya hau ya tsira, wa man takhallafa anha gharik, duk wanda ya bar sunna annabi ya ce ya jilmiya. To sai ku zaɓa, ko dai Maliku ko dai Tijjani. Imamu Shafi'i ya ce Faman san ya ce sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajibi ce ga dukkanin ɗan adam ya bita ba tare da yana da zaɓi ba. Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce usulus sunnati indana, ya ce ginshikin sunna a gurinmu shine at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillah, shine riko da abin da sahabbai suka riƙe na rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal iqtida'u bihim, da kwaikwayensu, wa tarkul bida'i, da barin duk wani abu na bid'a. Sai ya ce wa kullu bid'atin fahiya dalala, ya ce duk wata bid'a sunan ta bata. Wannan sunan fa na bid'a ba mu ne muka raɗa mata ba, Annabi ne ya raɗa mata. Mu ko duk abin da Annabi ya raɗa wa suna, wallahi haka za mu faɗe shi. Maulidi bid'a ne, domin wa ya raɗa masa suna? Annabi. Babu ranar da ba za mu faɗa haka ba. ‘Yan uwa, Abdullahi bin Mas'ud ya ce ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ya ce ku bi manzon Allah, kar ku yi kirkire-kirkire, abin da Annabi ya zo ya ishe ku. Yanzu dan Allah, in mutum mai hankali ne, ko cewa aka yi babanka ne Dangote, ai kuɗin gidanku ya yi ishe ku ko? Ballantana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo da Ƙur'ani da sunna, ai ka san sunnar Annabi ta ishe ka. Shi ba ma wai ka gane, in baka gane wannan misalin ba, bari in gaya ma menene fiqhun da Allah ya sanya Annabi shine cikamakin annabawa, daga shi babu wani abu. Duk abin da aka ba wani na shari'a sai da aka dunkule aka ba Annabi Muhammad, dan dai ka gane shari'ar Annabi ta ishe ka. Annabi ya ga Sayyidina Umar yana karanta at-Taura, ya ce alqiha ya Umar, ya ce yi jifa da ita. Yace da Annabi Musan da aka ba at-Taura zai dawo, ba abin da zai tsaya na wata wata, ni zai biya min ladabi da biyayya, ni ne annabinsa. Kai, da Allah, wani irin annabi ma muke da shi mai girma haka? Sai da fa Allah ya kwalkwale, ya kwalkwale, ya zaɓo mana menene? Kuntum khaira me ummatin ukhrijat linnasi. Annabin mu fa shine mafi alkhairi, Qur'anin mu shine mafi darajar littafi, sannan shiriyar mu ita ce mafi tsadar shiriya, sannan sunna Annabi ita ce mafi sunnar, mafi kyawun rayuwa da Allah ya bamu. To dan Allah, wanda yake da wannan wa zai bi? Ni dai ina ga in dai mutum ba taɓaɓɓe ba ne ba, ba zai taɓa cewa wai Salatul Fati pau ta fi salatin manzan Allah ba. Dan Allah, tun da kuke kun taɓa ganin mai haushi na kannuka irin wannan? Wai ka buɗe baki ko kunya baka ji, wai ka ce Salatul Fati ta fi salatin Annabi pau, ko kana so ko baka so. A ni bana so dama. Ni ra'ayina, faɗi ra'ayina, idan dai har Annabi ya ce a, duk duniya su taru suna cewa a, to ni mafi zaƙi, mafi daɗi, mafi falala wacce in na karanta za a rubuta lada, ita ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ce mafi tsada. Ya faɗa ya ce Salatul Fatin ma fa shi wallahi ita yake a sallah, to duk wanda ya bi shi sallah ba shi da sallah. Ko da tsautsayi ya zo garin ku, ku ce a malam ya gaya mana ba za mu ba arne sallah ba, arne ne. Kar ku yadda ku bi shi sallah, wallahi in yi sallah ba ya da sallah. A wai can da suka da yan Damaturu suka ce elele, ko ba haka ba ne ba? Can ka yanka arne, ɗan daɗi arna, Allah ya sawaƙe. Za ka ga gaba ɗaya baya da wani annuri, baya da alkhairi, in dai zai magana sharri zai faɗa. Wallahi baya da kima a cikin mutane. Eh, ka gani daidai hippopotamus ne ma. Allah ya sawaƙe. A gurguje ƴan uwa masu daraja, sai Ibn Umar, Ibn Umar, Ibn Umar ɗan gidan waye? Ɗan gidan Sayyidina Umar. Yace kullu bid'atin dalalatun wa in ra'aha an-nasu hasana. Kuma saurari wannan asar din. Kullu bid'atin dalalatun wa in ra'aha an-nasu hasanatan. Yace dukkanin bid'a duka, kar ka cire ko ɗaya. Abin da yasa zaka yadda shi fa sahabin manzo Allah ne, ya zauna da Annabi. Yace duka bid'a duka, kar ka cire ko ɗaya, kar ka ware, duk irin yanda kake ganin kyanta, ya ce bata ce. Ku ji larabcin, kuma za ku fassara sama da ni. Kullu bid'atin dalalatun wa in ra'aha an-nas hasana. Duk bid'a ba da ce, ko da idan mutane suna cewa abu ne mai kyau ko suna ganin ta abu mai kyau, kar ka yadda, bata ne, kyansa na banza ne, tunda ba Annabi ne ya zo da shi ba. Sufyan Sauri ya ce in istata'ta, in zaka iya, bari ku ji yanda salaf suka yi nisa a sunna. In istata'ta alla tahukka ra'saka illa bil athari faf'al.
Ya ce idan kana da iko susa kanka wannan ba za ka yi ba sai ka nemo su hadisin Annabi. Ya ce to ka nemo sannan ka sosa kanka. Ma'ana hatta susar kai, koyi yaya Annabi yake sosa kai. Wasu malamai suka ce Imamu Ahmad idan yana tafiya sama da mutum 2000 suna bin sa a baya. Ba don komai ba, an ce ko kaki Imamu Ahmad zai yi sai ya dubo hadisin yaya Annabi ya kaki, yaya ya tofar da kaki cikin nutsuwa sannan ya kaki, saboda bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Auza'i ya ce alaika bi athari man salaf, ya ce ina horarka ka bi tafarkin waɗanda suka gabata daga cikin sahabbai da manzon Allah. Wa in rafadaka nas, ko da mutane za su ce ba sa son ka kai, ya ce ko da za su ruɗe ka da maganar banza ta baki. Ya ƴan uwa, addinu laysa bir ra'ayi wa inna ma bin nusus. Shi addini ba ra'ayi ba ne, nassin da ya tabbata a Qur'ani da sunna da shi ake addini. Imam Ibn Qayyim ce al ilmu qala Allah qala rasuluhu. Abinda ake cewa ilimi shine faɗin Allah, faɗin wa? Al ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Kama kama bai taba zama ilimi ba. A tafko nan ai kama kama na ƙarya, a ɗauko abin da kitabin ra'asi ne, wannan baya taɓa zama ilimi. To na farko Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Allah ce wanda ya ku wanda kuka yi imani, kar ku riga Allah da manzansa wajen aikata aiki. Ma'ana duk aikin da zaka aikata, dakata ka fara jin me Allah ya ce ko me Annabi ya koyar a cikin aiki. Allah ya ce am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Yace ko dai suna da wasu gamayyar shugabanni batattu ne wanda su ne suka haɗu tare suke shar'anta musu su yi ko su bari. To sai ka gano a ina dandazan masu halatta addini ba Qur'ani da sunna yake ba. Sai da na Umar ya ce iyyakum wa ashabar ra'ayi, ya ce ina jin kunnen ku da masu yin addini da ra'ayinsu. Fa innahum a'da'us sunan, ya ce wa'annan su ne ‘yan baƙin ciki, ‘yan adawa sunnan manzan Allah. Duk mai yin addini da ra'ayinsa da molanka, shi adawa kawai yake da abin da ya tabbata na sunnan Annabi. Wannan fa bayani ne na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara da masa yadda. Sai ba da hujja, ya ce a ayat humul ahadithu, ya ce hadisi ne muku ya musu wahala da nauyi su haddace, ba za su iya ba, ba za su iya ba su haddace an ya hafazuha. Faƙalu bin ra'ayi, kawai sai suka koma faɗar maganganu da ra'ayi. Fadallu, suka ɓata, wa adallu, suka ɓatar da mutane. Ya ƴan uwa masu daraja, a Imamu Malik yake cewa kullun, kowa da kowa kenan, yu'khazu min qawlihi wa yuraddu, ana ɗauka daga maganarsa ana wullar masa wata. Kowa a duniya zaka iya ɗaukan inda ya faɗi daidai, inda ya saba ka jiba da shi ka mayar masa. Sai ce wanda mutum ɗaya ƙwallin kwal, illa sahibu hazal qabar. Sai ce sai ma'abocin da yake kwance a wannan kabarin. Wa yake nufi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana ta Imamu Maliku ce, me Muwatta, kowa da ya san darajar Maliku. Ya ce kowane irin ɗan adam za a iya ɗaukan wata maganarsa a mayar masa da wata. To wallahi mu duk maganganun Tijjani mun mayar masa, duk maganar Inyasi mun mayar masa, ba ma buƙata, ta Annabi ta ishe mu. Ina fata an bayyana wannan. Imamu Shafi'i ya ce idza sahha al hadith fa huwa madhhabi. In dai hadisi ya inganta, ya ce nan ne matafiyata. Kenan idan hadisi bai inganta ba, me ba ruwanmu da shi. To duk hadisan da Malam Lawan ya koro ya kawo dalilin cewa ba su inganta ba. Kenan wannan ra'ayin na Malam Lawan na gano ra'ayi ne na Imamu Shafi'i kwabo da kwabo. Waye Imamu Shafi'i? Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, ahlul bait ne. Yace duk abin da bai inganta daga wajen Annabi ba, ba ruwana da shi, wanda ya inganta shi nake da ruwa da shi. To menene laifin Malam Lawan Triumph idan ya ce duk wannan hadisan da aka koro ya kawo dalili ya ce ba su inganta ba, ya ce ba ruwansa da su, me laifinsa kenan? Tabarki fa na magabata ko? To da duk abin da bai inganta baka gane ba addini da shi. Da haka Malam Lawan Triumph, Allah ya saka maka da alkhairi. Imamu Ahmad yana cewa la tuqalliduni, kar ku mun taqalidanci, wala tuqallidu Malikan, kar ku makale yau Maliku ku ce duk abin da ya faɗa daidai ne, ku duba inda ya daidai ku ɗauka, inda ya kuskure ku ƙyale shi. Walal Auza'i, kar ku yi wa Auza'i a Sham kenan ko ku makalkale masa ku ce duk abin da ya faɗa daidai ne, zai iya daidai zai iya kuskure. Wa khuzu min haythu akhazu, ku ɗauko daga inda suka cirato, Qur'ani da sunna. To a nan tambayar shine, an ce Imamu Ahmad ya ce kar ku mun takalidanci, duk abin da nace ku ce haka ne, ku bai ku duba ku ga ina na ɗauko ku ɗauka, ya dace da Qur'ani, ya dace da sunna, haka Auza'i, haka Malik. To tambayar a nan shine, idan wa'annan waliyan Idan wa'annan manya-manyan malaman hadisin, wa'annan jigajigan bayin Allah ba a yi musu taƙalidanci, sai shehin ka za mu ɗan farewa mai taƙalidanci wanda ko Zabura ma bai haddace ba, Ƙur'ani ma wallahi tallahi Shehu Tijjani bai haddace ba. Wannan aran ma ɗan miƙe, zo ka ɗan bani aya ɗaya mai ɗan daɗi haka ka gwaro min. Ku ji wannan tilawar, wallahi tallahi Tijjani ba zai iya tilawa kamar wannan ba. Kai, rera min ji. Ina ɗaya aran ban matso, kai ma ka ban taka. Ba ni mai zafi za ka ba.
محمد رسول الله والذين
Rera ta sosai sai in fassara ta.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
An zauna aran ma baka gama aiki ba. Maimaita min gaba gaba mu ji.
محمد رسول الله.
Ɗan aike na da na sani ba Tijjani ba ne, ba Inyasi ba ne, shine Muhammadun Rasulullah. Ɗan aiken shine Annabi Muhammad. Wannan wani stamping ne Allah ya buga wa Annabi wanda bai taɓa buga wani kamar sa ba. Ya ce na yadda, na lamunta, na amince Annabi Muhammad ɗan aike na ne. To a daidai nan mu tsaya kenan. Wannan ya nuna mana ba mu san wani a wannan addinin ba sai wa? To je ka na biyu.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Wanda suke tare da shi su ne wa? Sahabban Annabi Muhammad. Tun daga alifun ɗin ya'un alifun zuwa ya'un na sahabbai, akwai mai suna Tijjani? Akwai mai suna Inyasi? Ashe ko a sahabbantaka ma ba a san su ba. Da haka moriyar radiyallahu anhum wa radu anhum ba sa ciki. Kai, ashe mutanen nan yan buntsara ne. Wallazina ma'ahu ko a nan ba su an riga an sallami sahabbai. Allah ya ce ashidda'u alal kuffar, masu tsanani ne akan kafirai. Su ba addinin su kuma wa'ancan cewa aka kowa ma Allah ne. Kai, wato Qur'ani ƙarshe ne malam. Aran ma Allah ya maka albarka. A bar su iyanan malam, ba ni taka ayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Yawwa, Allah ya ce ka ce da su wa qul ja al haqq, ce da su gaskiya ta zo. Menene zai yi gaba to kenan? Dan lokacin da gaskiya ta zo, menene zai bar guri? Wa zahaqal batil. Ashe duk sanda sunna ta zo, bid'a ba ta da gurin zama. To nan malam wa'azi yayi mana mu tashi mu yi riko da sunnar Manzon Allah. Ita ce za ta kori bid'a ta bar guri, ta hana ta sakar da sukuni. Da haka kar ku yadda bid'a ta mamaye ku. Allah ya maka albarka. A gurguje, na san na ja lokaci da yawa, da haka bari in karkare. Abu na farko, magana ce mai daraja, aya ce ta Alkur'ani. Annabi yana raye a ranar hajjin, babban hajji. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce yau irin wannan rana a shaida na cika muku addinin, wa atmamtu alaikum ni'imati. Allah ya ce na kuma cika muku duk wata ni'ima. Karka ce zaka je kai tunanin akwai wata. In dai a musulunci ne, Allah ya ce na cika, na baka, na ajiye maka.
Wa raditu lakumul islama dinan. Allah ya ce la yarji abada. To anan ma Imam Maliku sai ya tsallako ya baka wani darasi, sai ya ce ka lura da kyau, malam yakum yawma idin dinan, duk abin da a san da annabi yana raye zuwa wannan ranar bai zama addini ba, ba a irga shi ba, ba a lissafa shi ba. In dai baka ji sunansa a bakin annabi ba ko sahabbai ba. Karba mana abin da muka kuskure, Allah ya fi mana. Aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, a takbir. Saboda girmama lokaci, insha Allah ta'ala zan gayyaci Fadilatu Sheikh Yaqub Isa Muhammad, shugaban majalisar malamai na Damaturu, ya yi mana tsokaci cikin mintuna guda 2 insha Allah ta'ala. Akramakallah, bismillah.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahabihi wa mawala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu kuma ya kaddara muna daga cikin waɗanda za su halarci wannan masallaci su kuma saurari wannan wa'azi. Da fatan Allah Ubangiji ya sa mu ɗauke shi da ko mu ji shi da kunne na basira kuma ɗauka mai aiki da shi. Muna kuma roƙon Allah idan mun yi aiki da shi Allah ya karɓa mana. Abu na biyu, waɗannan bayin Allah da suka yi tattaki, amma ba irin na ba wancan tattakin ba, suka taso tun daga Kano da Maiduguri, an gama haɗa mashirikai ne wal maghribai ne kenan. Suka baro iyalansu, suka baro abokanansu, suka baro 'ya'yansu, suka taho ba don komai ba saboda su isar da kalmar Allah. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda suka taho nan lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kiyaye su su koma cikin iyalansu lafiya. Saƙo na ƙarshe, ina a ran bakin waɗannan matasa da suke zaune a nan in ci musu dabino da shi, don ba albasa za mu ci ba, ana sunna ba a cin albasa. Zan ci mana dabino da shi, cewa malam idan ya je ya isar wa Malam Lawan cewa yana da 'yan uwa a nan kuma suna tare da shi, kuma muna masa addu'an Allah ya tabbatar da diga-digansa, duk wani sharri Allah ya kare shi, alkhairai Allah ya haɗa shi da shi, maƙiya kuma Allah Ubangiji ya ƙara ƙaro su ya gallabe su. Insha Allah gaskiya ita za ta yi nasara, ba a taɓa yin ƙarya ta yi nasara akan gaskiya ba. In ma zuciyar Malam Lawan ta ɗan raurawa, to muna roƙon Allah ya sa irin raurawar da Annabi Musa ya yi lokacin da ijefar da sanda ta koma macijiya ya ji tsoro, Allah ya ce a'a dawo, inni la ya khafu ladayya almursalu, manzanni ba sa tsoro a gabana. To muna roƙon Allah ya tabbatar da Malam Lawan akan kafafunsa, Allah Ubangiji ya bashi nasara. Kuma kamar yadda muka yi magana ɗazu da su malam, na ce ko yanzu alhamdulillahi mun yi nasara, kuma ko yanzu Malam Lawan ya bar duniya ya yi abin da ya kamata. Akwai profesoshi, akwai doktoci, akwai masu masters, 'yan digiri ba a ma maganarsu, amma aka rasa ƙwaya ɗaya da zai zo ya zauna da shi. Ai an yi nasara. Dama ai masu iya yaƙi suka ce abu na farko in za ka yi yaƙi da mutum shine ka jefa tsoro a zuciyarsa. Ka gama da rabi, sauran rabin kuma ka yi abin da za ka yi. To ko yanzu mun gama da rabin, insha Allahu nasara tana tare da sunna.
Insha Allahu nasara tana tare da sunna, ba da mutum take ba, ita da kanta take tsayuwa. Haka suka kashe Malam Ja'afar, Allah ya ji kansa da rahama. Sun ɗauka in an kashe shi sunna ta ƙare a Kano. Ashe ba su san wani lema ne da ya ɓoye wasu a ciki. Lokacin da Malam Ja'afar yake nan, ba mu san su Malam Adam, ba mu san su Malam Anas, ba mu san su Malam Kakisu, ba mu san su Dakta Gadon Ƙaya ba, ba mu san su Malam Lawan ba. Amma yana kawowa sai suka buɗe rassansu, su ma suka taso. Malam Ja'afar insha Allahu zai kwanta a kabari lami lafiya, kuma ya koyo aka haska masa aka ce ga abin da ɗalibanka suke, na san zai yi farin rai. To Allah ya ƙara masa farin rai a kabarinsa har gidan aljanna. Allah ya fe masa kurakuransa. Matasa kuma abin da nake jan hankalinmu shine mu tashi mu yi karatu. Sunnan nan ba da baki ake ba, ba a harshe take ba, a karatu take. Kaga zaman da malam yayi a nan gun sai ɗebo ayoyi yake, sai maganganun malamai suke yake ɗebowa. Malam Kakisu da ya zauna a nan gun littattafai ya kai kusan guda biyar ko shida da ya ambata mana. An fahimci wannan da kyau? So da karatu ake sunna, ba da kabbara kaɗai ba. An fahimci wannan da kyau? Ba da kuma fatar baki ba. Mu je mu yi karatu, karatu kuma mai sunan karatu. Wannan shi zai sa mu ainihin taimaki sunnan, kuma Allah Ubangiji ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shugaba zai yi godiya insha Allah. To, 'yan uwa, yanzu aka fara. Kun ga dai ga nan ragowar malamai a zaune. Gobe muna tare da ku insha Allahu ta'ala a masallacinmu na Bypass Abubakar Sadiq Masjid, masallacin shugaban jiha kenan insha Allahu ta'ala, shago 9 insha Allahu ta'ala, gobe tsakanin magariba da isha. Akwai na'am insha Allahu ta'ala za a ci karo da shi gobe insha Allah. Yana nan yana womin tukunna. Yana diri insha Allahu ta'ala. Dare yayi insha Allahu ta'ala, ayi haƙuri sai gobe insha Allahu ta'ala. Akwai yan uwa da suka rubuto takardu na bukatan addu'o'i. Akwai wani bawan Allah da iyalinsa ba ta da lafiya, ya rubuta yana bukatan addu'a na alkhairi a gurin yan uwa musulmai. Zan gayyaci shugaban JIBWIS na jihar Yobe, Fadilatu Sheikh Imam Yusuf Adam Muhammad, ya yi kalmomi na godiya kafin mu yi addu'a insha Allah, sai mu yi sallah.
Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gode wa Allah maɗaukin sarki da kuma salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji nasihohi, nusarwa, jawo hankula sun gabata a waje waɗannan manya-manyan malamai baƙi da muka yi. Jama'a, abin da ya faru a wannan zaman namu shine wato an kashe bidi'a, ta mutu, kuma a yanzu an sa ta a cikin likkafani. Kun san me za a yi gobe? Gobe za a sallace ta ne. Gobe ne za a yi sallanta. A ina? A can na yi na Bypass. Don haka jama'a, a halarci wannan wajen. Yadda kuka ji an yi wannan, to binne ta kawai za a yi aka ce, ko kuma sallan irin tata za a mata. Kun gane? Domin sallah ana addu'a Allah ya ji kansa, kuma Allah ya tsine za a mata. Gobe in Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana. Wayannan malamai Allah ya saka musu da alkhairi. Wani ya kira ni ya ce min, "Shugaba." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Ga shawarata." Na ce, "Me shawararka?" Ya ce, "Don Allah ina roƙonka, ina haɗa ka da Allah, ba mamaki yana nan. Abin da muke so da Allah malamai mu duk su sa littafin Jawahirul Ma'ani."
Saboda gaba ɗaya a fallasa ƴan a fallasa su. Kun san Malam Lawal ɗin da abin da ya faru da shi saboda ya sa Jawahirul Ma'ani ne. Duk wannan abin da suke ta masa ɗin nan saboda ya sa wannan littafin ne, yana fallasa su, yana tono asirinsu, abin da yake a rufe mutane ba sani ba, suna ɗariƙar haka suna binta ba sanin me yake cikinta ba, yanzu yake fallasawa. Da haka malamai, Malam Adamu ya ce yana da littafi. Kaga kenan abin nan me ake cewa dami mu ya tsinke a miye a gindin kaba ko ya ce yana da littafin. Don haka abin da yake akwai shine me Jawahirul Ma'ani, in baka da shi ka zo ka karɓa ka yi photocopy, za a sa shi ko? Ye? Za a yi kace-kace da su. Na san Mala Yakubu yana da shi. Ye? Jawahirul Ma'ani yanzu gaba ɗaya za a kuma me karantar da Jawahirul Ma'ani don a kashe wannan bidiyar, don mafi yawan abin da ya sa ake yin ta ba a san ta ba ne. Mafi yawa da suke maulidi da waye da waye wallahi ba su sani ba, jahilai ne, jahilai ne ba su sani ba. Dole ne a tashi a karantar da su su san wannan abun. Wannan abu wajibi ne akan malamai su yi wannan. Malam, ko dai kun zo kun sauke na biyu akan ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da ya rage shine me malamai mu ma mu ɗauka a fara yi, a dinga karantar da wannan bidiyo'in don mutane su san su, don su tsira daga ainihin aukawa cikin bala'i na bidiya. Allah shirye mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan aiki da kuka zo malam, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa muku shi a cikin mizanin ayyukan ku na ƙwarai. Yanda kuka zo nan lafiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da ku gida ku tarar da iyalanku lafiya ƙalau. Jama'a, karatun gobe yana nan, kar ku cewa ina cewa shikenan ku tsamma, a'a, karatun gobe yana nan. Allah ya kai mu. Kun so yau dai biyu ne suka yi ko? To gobe ma akwai. Allah ya kai mu. Allah ya saka kowa da kowa alkhairi. Wannan taro da muka yi, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya tara mu a cikin gidan aljanna, gidan rahama, gidan ni'ima. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Bidiya kuma Allah ya rusa ta, ya rugurguza ta, ya lalata ta. Sunna ta dawo ta koma ta zama sabuwa garau garau kamar yadda take a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zan gayyaci mataimakin chief imam na Juma'a na wannan masallaci, Malam Gwani Kolobura, ya rufe mana da addu'a. Wale tafaddal mashkura.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد.